Baiwa Allah. Na ce wai ko ku ne wanda kuka tare a sabon gidan can?
Eh wallahi, mu ne muka tare.
Allah sarki, wannan gidan fa mai gate nake nufi.
Eh, mu ne.
To, ikon Allah, amma dai daga gani mijin naki yana da kuɗi sosai gaskiya.
Eh wallahi, yana da kuɗi sosai.
Amma dai mijin naki yaro ne ko?
Yaro ne.
Ke kam kin ji daɗin ki. Kuma dai da alamu na san duk wani abu da kike buƙata zai iya yi miki.
Wallahi babu abin da na nema na rasa. Kuɗi kan ba ni da matsalar shi in gaya miki.
Allah ya taimake ki. Ni kam kin ganna a gidan nan, in faɗa miki, ga dai rufin asiri, kina ganin gidan kin san da rufin asirin. Amma an gaya miki ni nawa mijin mammakon bala'i. Ba abin da ya iya, kullum in ya shigo gidan nan, mai gida ka haka za. Ba ni da shi, ban samu ba, ta ina zan ɗauka in bayar? Kin ganni nan, in gaya miki, wannan kitson da nake yi. Sau tari in gaya miki ni nake ci da mu da kuɗin kitson nan da nake ɗan tarawa.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Wasu matan dai wallahi suna jin daɗin Allah ya haɗa su da miji irin naki. Kukan Allah ya sallame ku, kuma dai muna ta addu'a.
To Allah dai shi ma Allah ya buɗa masa.
Amin ya Allah. Ai ko wata rana insha Allahu zan shirya in yi zuwa na musamman gidanki ko dan in ga mijin nan naki.
To Allah ya kawo ki.
Amma na ce yaushe yake gida kuwa?
Duk weekend yana zama a gida saboda kin san ranan babu aiki.
Eh, haka ne. To, ikon Allah. Wannan mashin ɗin dai na san ba namijin ba ne, sai dai ajiya ko? Caɓɗi. A wannan gidan take rayuwa? Cap. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ƙawata.
Amu alaikum salam. Ya na ga kin tsaya daga nan, ki ƙaraso mana.
To.
Ki ƙaraso daga nan ko? Tunda ɗakin zafi ake yi, bismillah. Mu zauna mana, na ga kina wani iri haka, me ya faru?
To ai ni ƙawata jikina duk yayi sanyi.
To.
Na ce kina da Hypo ne ko sanitizer hakan ɗan wanke hannu? Saboda na ga bangon naku ne, to gashi nan dai.
Me kuma sanitizer?
Ha ba ƙawata. Kar ki ba da ni mana. Ni duk ba wannan ba. Wai dama nan ne gidan naki?
Wallahi kin gan mu a nan muke rayuwar mu.
To sai Allah.
Me ya faru?
Yanzu ke dan girman Allah a ce ki rasa wanda zaki aura sai wanda zai kawo ki cikin wannan gidan? Amma wallahi kin bani mamaki. Ke yanzu tsakani da Allah sai ki zauna ki auri mijin da zai kawo ki wannan gidan da kyanki da komai da dirinki, duk wani abu da ɗa namiji yake buƙata kina da shi, amma ki zo ki mai da kanki haka? Taɓija.
Ya za ka yi da kaddara?
Wannan ma da son ranki, inda kaddara ma da son ranki. Taɓijan.
Kawata, ya kike so in yi?
Kar ki damu. Ina da shawarar da zan baki.
Shawara kuma?
Sosai ma kuwa.
Kuma kina ganin lafiya lau?
A'a, ba matsala. Ba matsala.
To shi kenan. To yanzu ƙawata, kina ganin ya za a yi?
Ban gane ya za a yi ba. Ai kawai ki ce ya sake ki. Na kin wani firgita sai ka ce wanda na kawo miki wani mugun abu.
Saki fa kika ce.
To me a ciki dan ya sake ki?
Ina fa son shi.
To soyayyar zaki ci? Na ce soyayyar zaki ci? Sai ki ji wani zance, ki dinga abu sai ka ce ba wayayyiya ba. Ki ce ya sake ki. Ki zo mu kama hanya mu yi Abujan nan. Ba kya ganin sauran ƙawayenmu? Ko ni ba ki ga motar da nake hawa ba? Irin manya-manyan motocin da suke hawa? Ki samu ke ma ko AGLK ɗin nan, ki samu ki tsira da ita. Ki riƙe kuɗaɗe, ya zama na cewa account ɗinki akwai kuɗaɗen da idan an gani sai an firgita. Amma kina zaune ba cin yau bare na gobe. Ɗan abin da zaki samu ki ci sai ya je ya rarumo sannan zai kawo miki. Kalli yadda kika lalace. Da mace iya mace kamar a taɓa jini ya fito. Amma yanzu kalli yadda kika koma, kin yi baƙi, kin lalace, amma wai kina zaune zaman soyayya. Ki zauna.
Ni dai shawara nake baki. In kin ji ta miki amfani, in baki ji ba kuma ki ta zama, dan ni in na sa kafata na bar gidan nan ba za ki sake gani na ba, saboda ba zan zo inda zan dinga fama da ƙura da yana suna damuna ba. Atu.
Amma yanzu kina ga zai sake ni?
Yanzu na ga dai na san duk inda aka je aka dawo biyayya kike masa, bin sa kike kamar me. Duk wannan abubuwan da kike ki daina. Wata yar biyayyan nan, a'a mai gida a da lafiya, girka mai abinci mai daɗi, kai mai ki ruwan wanka, duk ki daina. Kina fara wa'annan abubuwan zai ga fashi ya gaji. In ya ga kin yi ɗaya, kin yi biyu, kin yi uku, ya ga dai abun ba na ƙara ba ne, da kanshi zai ce ya sake ki, ki tafi gidanku.
Amma ba kya tunanin duniya za ta zage ni?
Duniya? Duniya ta zage ki? A wane dalili duniya za ta zage ki? Kin gani wannan maganganun ma da kike suna ɓata min rai.
To shikenan, zan gwada yi masa, in Allah yarda zan gwada yi.
To shikenan, ni yanzu kin ga zan tafi. Duk yanda ake ciki ya tuntuɓe ni, amma fa in kin bi shawarar da na gaya miki, idan kuma baki bi ba kan ma ki nemi inda nake.
Zan gwada yin haka, amma dan Allah in na miki flashing ki kira ni.
Filashin kuma? Au, yanzu ɗan katin ₦100 ma ba zai iya saka miki ba? Ai kin ji matsala auren matsiyaci. Ni kin ga tafiya ta. Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam. A'a mai gida. San da zuwa.
Mai gida, san da zuwa, ga guri zauna da zauna.
Zauna mai gida, sannu.
Ka zauna, gashi na shimfiɗa.
Sannu da zuwa.
A'a. Ya na kana ƙoƙarin zama a nan?
To a ina?
To ai ga shimfiɗa na riga na yi maka, a nan za ka zauna.
Ka koma can.
To ina zan zauna?
Nan za ka zauna mana.
Ba fa zai yiwu ba mai gida. A shimfiɗa ta za ka zauna. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wai tsaya man tambaye ka. Yau girkin waye?
Girkin ki ne.
To a ina ya kamata ka zauna?
Abun ki.
To me kake nufi?
To ni ya kake so na yi kenan bayan shimfiɗar da na yi maka?
Dan zauna, barin kama abinci.
To shikenan.
Bari na shiga na kama abinci. Yauwa mai gida, ka zo ka zauna a nan.
Zauna mai gida, zauna, ka ga har na fara ci ma na yi tunanin ba za ka dawo ba ne.
To nawa ne zan ci, nawa zan ci, nawa zan bari?
Nawa za ka ci mana ka bar nata.
Nawa za ka ci ka bar nata?
Yanzu dai ku tsaya. Dan Allah ku yi haƙuri. Na ji, na amince, kowace zan ci nata.
To zauna. Tunawa.
Kamar yaya ci naki? Ba zai yiwu ka fara cin nata ba. Ya za a yi ka zauna a shimfiɗar ta sannan a ce abinci ma nata za ka fara ci? Gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai in ka ci nawa.
Daina kula ta mai gida.
Yanzu na ji, kowace ta bani. Kowace.
Yauwa mai gida. Ko kai
Wata fara baka ka karɓa.
Dan Allah ki yi haƙuri. Ni rigimar ne ba na so.
To karɓi.
Kin fiye masifa wannan matan, ni na rasa wace irin mata ka auro wallahi.
Muna zaman zaman muka je ka auro mana jarababbiya. Kuna zaman lafiya ne da
Dan Allah me ya kawo kuma maganar jaraba? Yanzu dai ba abinci ba ne, gashi kuna bani, kuma kowace zan ci nata. Haba. Ka je kasuwa baka zauna lafiya ba, ka dawo gidanka maimakon a tarairaye ka da ruwa mai sanyi a kai ka ɗaki a maka tausa, amma an zo ana ba da Allah.
Yanzu ba tarere, yanzu kai nan ba gata na ma ba.
Ai laifinta ne, ita ce babba. Ita ya kamata a ce duk wasu abubuwa tana kula da su.
To yau ba girki na ba ne, ba ni ya kamata zaka ba wa haƙƙi.
Dai wallahi ina ganin jarabawa musamman a ɓarayin aure wallahi. Kai. Ni ya ishe ni ma.
A'a. Mai gida, lafiya?
Naga kana kuka.
Ke kika sa shi kukan ai.
Ke kika sa shi.
Ke ne kika sa shi.
Aure mana jarababbiyar mata. Gashi nan ta zo tana saka kuka.
Kina sa shi dai kuka.
Shekara ta nawa da kai ka taɓa yin
Kin tashi kin mai katuwar loma.